Yaro ɗan shekara 3 ai bai san ka ba, ba zai iya gane ka ba. Ta yaya za a yi asirin ka ya tono? Ka dai faɗa mana me yasa ka kashe shi?
Kawai na dai kashe shi ne haka nan bisa raɗin kaina.
Kashe shi kai ko kuma binne shi kai da ransa?
Binne shi.
Sha'anin garkuwa da mutane sha'ani ne wanda a kullum yake ƙara ta'azzara a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Asirin wannan matashi ya tonu bayan da rundunar 'yan sandar jihar Katsina ta yi nasarar kama shi bayan ya garkuwa da wani yaro ɗan kimanin shekaru 3 a duniya, wanda bayan ya karɓi kuɗin fansa ya kuma haƙa rami ya binne shi da ransa. Ga dai cikakken zantawarsa da kakakin rundunar 'yan sandar jihar Katsina, Gambo Isa, inda ya bayyana daki-daki irin aika-aikar da ya yi da ya kama wannan yaro da kuma dalilin da ya sa ya binne shi da ransa.
To, 'yan uwa 'yan jarida, kamar yadda kuke gani, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar bankaɗo wani asiri na wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya saci wani yaro ɗan shekara 3 mai suna Adamu Alasan, wanda ke zaune a unguwar, ko in ce a ƙauyen Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Ranar 23 ga watan da ya wuce na Maris na shekara ta 2023 da muke ciki, da misalin ƙarfe 1 na dare, ya silale ya shiga gidan wani bawan Allah wanda ake kira Adamu Alasan, ya sace mishi yaro ɗan shekara 3. Ya ajiye takarda da nambar waya cewa wannan yaro an sace shi, an yi garkuwa da shi, kuma idan iyayen suna so a dawo musu da wannan yaro sai sun biya naira 800,000. Lokacin da baban yaron nan gari ya waye suka ga wannan takarda, sun kirawo shi, sun fara ciniki da shi, inda kuma aka tura masa kuɗi naira 150,000. To ya ɗauki yaro kamar yadda yake faɗa, ka zo mana, ya kai shi a cikin daji inda ya ajiye shi. Bayan kamar kwana 3, kamar yadda ya faɗa, ya ce ya ga yaron kamar ba shi da lafiya, tunda cikin daji ne, watakila sauro da sauransu sun ciccije shi. Daga baya ya ɗauki yaron nan da ransa, ya tafi gindin kogi inda ya haƙa rami ya binne shi da ransa. To lokacin da baban yaron nan ya kawo mana rahoto, muka fara gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara aka kama shi. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, zai yi muku bayani. Ya sunanka?
Abubakar Abdulaziz.
Abubakar Ka buɗe bakinka.
Abdulaziz. Sunana Abubakar Abdulaziz.
Abubakar Abdulaziz. Shekara ka nawa?
30.
Kai mutumin ina ne?
Sabuwar Santa.
A ina kenan?
Musawa Local Government.
To me ya faru ga ka an kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Eh, an same ni da laifin na ɗauko ƙaramin yaro ɗan shekara 3, na kidnapping ɗin shi. Bayan haka.
Ka yi ɗin?
Eh, na yi.
Ya kai kai?
Ɗauko shi ne cikin dare yana bacci.
A ina ka je?
A gidansu.
Ina ne? Wani gari?
Bacirawa.
To ka ɗauke shi?
Eh.
Ka kai shi ina?
Na kai shi daji na ajiye. Bayan kwana 3 na ga bai lafiya, sai na kashe shi, na haƙa rami na kashe shi.
To dama su iyayen ka san su ne?
A'a, ban san su ba.
To ya aka yi har suka tura maka kuɗi naira 150,000?
Eh, zuwa suka yi suka same ni a
Ka ajiye musu wata takarda ne ko me?
Eh, na ajiye musu takarda.
Cewa me?
Cewa in suna son yaron a raye su kawo kuɗi.
Nawa?
800,000. Za a dawo da shi.
To sai aka yaya?
To ba su ban 800,000 ɗin ba, sai da suka ban naira 150,000.
Eh, a akawun suka tura ma?
A.
Wurin me?
Kaiwa suka yi a daji suka ajiye.
Suka ajiye, ka je ka ɗauka. Kai ka gaya musu cewa su kai wuri kaza?
Eh.
Suka je suka kai maka?
Eh, sai na ɗauka.
To sai daga nan sai aka yaya?
Daga bayan na ɗauki kuɗin shine kuma sai na kashe yaron.
To me yasa ka kashe shi?
Saboda ba ni so ne asiri na ya tonu.
To yaro ɗan
Ka ce ba su san ka ba, baka san su ba.
Eh.
To dan me asiri kake tunanin asirin ka zai tono?
To wannan dai abu.
Yaro ɗan shekara 3 ai bai san ka ba, ba zai iya gane ka ba.
Eh, gaskiya.
Ta yaya za a asirin ka ya tono? Ka dai faɗa mana me yasa ka kashe shi?
Abin da ya faru.
Kawai na dai kashe shi ne haka nan bisa raɗin kaina haka yi.
Kashe shi kai ko kuma binne shi kai da ransa?
Binne shi ne.
Da ran shi?
Eh, amma lokacin da ya bai lafiya.
Yanzu me za ka ce akan wannan abu da ka aikata?
Na yi nadama kan wannan abu da na aikata, kuma ina neman sassauci akan laifin da na aikata.
Kai musulmi ne ko baka da addini?
Musulmi ne ni.
Ka san hukuncin kisa a musulunci?
Eh, na sani.
A wata mai alfarma irin wannan kuma? To me yasa ka aikata?
Wannan kuskure ne da kadara.
Me za ka yi da kuɗin?
Amfani da su na kashe su kawai.
Waccan 150 ɗin mai kai da ita?
Mai kashewa ne kawai.
Mai ka siya? Ka gaya wa 'yan sanda?
A, ban gaya masa.
Mai ka siya?
Ina da iyali, na sai kayan abinci ne kawai na aje muna ci.
Iyalinka, kana da mata?
Eh.
‘'Ya'yanka nawa?
Ɗaya.
Yanzu ɗanka idan wani ya masa haka, za ka ji daɗi?
A'a.
At the risk of repeating what you might have asked, I want to know his occupation, then whether he's married or not, then the number of children.
Yes, he answered. Aikin me kake yi?
How many children?
Yes, one.
Boy.
Aikin me kake yi?
Ina sai da kayan drinks ne.
A ina?
Hadeja.
A Hadeja.
Kana cikin wata ƙungiyar asiri ne da kuke irin wannan abubuwa?
A'a.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.